Na riko littafin so matso ki karanta, ki ji zancen zuciya rai ake gina ƙauna.
Iya karko littafin so na zo na karanta, na ji zancen zuci a rai ake gina ƙauna.
Asahu na masoya mu ake ta kwatance, ki tsaya a cikin rai safiya da marece. A cika min buri ni da ke mu kasance, ki zamo jin daɗin rayuwa a taƙaice. Na sanar miki komai naki ne ki amince, dukkanin bacin rai kan gushe in ga ki matso kusa yar uwa.
Ira kuma da kala ko ina kai jani, a matakin farko son kaya kiɗima ni. Da kulawa sau ɗaya ka cire duka rauni, a taɓa ka na tasowa ya zo ya tare ni. Haka jerin farko za na so ka saka ni, ko a hannun dama in ka so ka aje ni zan fita damuwa.
Ina riko littafin so matso ki karanta, ki ji zancen zuciya rai ake gina ƙauna.
Karko littafin so na zo na karanta, na ji zancen zuci a rai ake gina ƙauna.
Da kalaman ƙauna zuciya ta saba, Dukkanin ɗan kasuwa na sanya riba.
Ta saba.
Da bayanan ƙauna zan nufa mai haiba. Jagarin so bai nisa na shaida.
Ina shaida iya.
Ƙudurin da yake raina zan ida.
Ina ida iya.
So gani takobin ƙauna na lasa yayin damuwa.
Yarda in ka yau hakan soyayya ce. Shauƙi ne a so ya sa na sangarce. Na gano so ƙwarai ashe ya wuce rance. Kamu har idan ya maka tantance. Rai in ya biya ya sa ka kasusuce. Da amo in ka ji shi ya zarce gudu. Karko littafin so na zo na karanta.
Ki ji zancen zuciya rai ake